Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Nabilul Auda a ɗaya daga cikin lakcocinsa yake cewa wani likita ya zo ya same shi ya bashi wannan labarin. Ya ce an kawo musu wani mara lafiya a asibiti wanda ya ɗaure wa kowa kai da abin da yake faruwa da wannan mara lafiya. An kawo shi a sume bai san inda yake ba sati 2, amma duk sanda lokacin sallah ya shiga sai a ga ya dawo hayyacinsa, ya tashi ya yi alwala ya yi sallah, daga ba sai ya ƙara koma yanayinsa na suma. Ana nan ana nan sati 2 da ya cika da ya rasu ya cika da kalmar shahada. Likitan ya ce bayan an gama jana'iza sai je ya samu mahaifiyar wannan bawan Allah, ya ce don Allah ta yi masa bayani wace irin rayuwa wannan bawan Allah ya yi yanda ya samu irin wannan karramawa tun a nan duniya. Sai ta ce masa to wannan ɗan nawa da kake gani sunansa wane, shi ne wanda ya fara kafa kulob na rawa a nan ƙasar, a nan garin Alƙahira da take ƙasar Masar. Ta ce ya kai ga dukkan masallatan anguwa ana yi masa addu'a, ana tsine masa, ana masa kunutu akan yana ɓata tarbiyyar yara. Ta ce abin sai ya dame ni, ka san tsakanin uwa da ɗa. Ta ji ana yi wa ɗanta kunutu, sai ta dage masa da addu'a. Za ta tashi tsakar dare ta yi masa addu'a, ta roƙa masa shiriya, ta ce ya Allah, wannan ɗan nawa idan wani laifi ya yi maka ko ni uwarsa ya yi min, ka jarrabe shi da wannan, ya Allah ina roƙonka ka yaye masa wannan bala'i, ya Allah ka shiryar da shi, ya Allah ka sa shi mahaddacin Alƙur'ani mai girma. Ta ce wata rana suna zaune kawai sai zo ya ce mata, mama gidan rawan nan nawa ina so zan mai da shi masallaci. Allahu akbar. Ya zo ya mai da gidan rawan masallaci, ya zama ya dukufa wajen karanta Alƙur'ani a cikin wannan masallacin, ya haddace Alƙur'ani har ya kai ga ya zama ɗaya daga cikin limaman wannan masallacin. Allahu akbar. Lokacin da rashin lafiya ta yi masa tsanani za a kai shi asibiti, ya roƙi Allah ya ce ya Allah, ni limami ne a wannan masallaci, ni ne mai jan mutane sallah, ya Allah kada ka haramta min sallah akan lokacinta duk yanayin da na shiga. Allahu akbar. Allah ya amsa addu'arsa, duk yanayin da yake ciki na suma, idan lokacin sallah yayi sai ya farfado yayi sallah. Hakanan Allah madaukakin sarki ya amsa masa wannan addu'a. Ina iyaye da suke fama da yara marasa tarbiyya a gari, ana fama da yara marasa tarbiyya a social media, ana fama da yara marasa tarbiyya masu ɓata tarbiyyar yara. Mun kwaikwayo da wannan uwa. Ina iyayen waɗannan yaran? Su tsaya musu da addu'a, su roƙi Allah. Addu'ar iyaye akan 'ya'ya ba ta faɗuwa ƙasa banza. Kar ka yadda a ringa tsine wa ɗanka ana masa kunutu, kai da kanka ka yi masa addu'a Allah ya shirye shi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.